Ita ta kai min takarda akan tana nema na akan abin da na yi. Aka zo malami na kuma kwamishina, mai girma kwamishina ya tabbatar min da abin da na yi, na yi kuskure. Na karɓi kuskure na kuma na faɗa da baki na wannan abu ba gaskiya ba ne, harka ce ta rayuwar tukunya ta jefa ni, kuma ta sa yanzu tunani da karɓar shawara na karɓa na ƙaryata kaina, wannan abu ba gaskiya ba ne, ƙarya ne.
Mijin aljana kenan Malam Ahmad Ali Kofar Na'isa a yayin da yake ƙaryata kansa a yau a hukumar da ke kula da al'amuran addinin Musulunci ta jihar Kano. Malam Ahmad ya ƙara da cewa harkar neman ta tuwo ce ya kai shi ga aikata wannan al'amari.
Komai gaba ɗaya duk wannan shiri da muka yi na farko ba gaskiya ba ne, ƙarya ne.
To ita kuma matarka da ta amince cewa?
Ita ma ta nemi ahuwar ƙasa da duniya akan a gafarta mata, ita ma ƙarya ne.
To me yasa kai wannan abin da kai?
Kawai illa ‘ya'ya ɗaiɗaiɗai guda tara babu ‘ya'yan banki shine isa kuma na kasa maganin idan ku ya gani, jama'a sun gani ba a saye, ni kawai dan a zo a sai magunguna na ne. Ya dandama ya ili ya dafa ya ili ya kaza kaza ya ido da hannuna hankali na kallon sama sai mu abun haka.
Shugaban hukumar Muhammad Tahir Adamu ne ya jagoranci wannan zama inda aka tara malamai da jami'an tsaro da masu unguwanni domin tattauna wannan batu tare da titsiye mijin aljana a da har ta kai ga ya karyata kansa bayan tambayoyi daga bangarori da dama.
Ya haifi 'ya'ya aljanu, ya yi kaza kaza kaza, kuma da ganin unguwannin yadda abubuwa suka taso da matsalolin da aka samu daga unguwa, shi yasa gwamnati ta umarci ita wannan ma'aikata ta harkokin addini aka gayyato shi. To a tare da shi an rubuta mai martaba sarki a inda aka turo da masu unguwanni na unguwarsa Lokon Makera, wato Kofar Na'isa, da kuma unguwar da yake zaune a yanzu ce ɗayar 'yan gurasa sun zo, sannan jami'an tsaro duka sun zo da na farin kaya da masu kaki. Sannan mun haɗu aka kirawo shi, aka yi masa, aka sa masa abin da ya faɗa da kansa, aka yi masa tambayoyi dalla dalla, ya ƙaryata kansa.
Malam Muhammad Tahir Adamu ya kara da cewa duk wanda aka kama da aikata haka zai fuskanci fushin hukuma, inda ya ce mijin aljana a da ya amsa laifinsa, don haka ba za a hukunta shi ba a wannan lokaci.
To da Allah ya sa an samu cikas, bai riga ya ansa ya tuba ya yi abin nan ba. Jami'an tsaro da suka zo su ne za su tafi da shi a tuhume shi, su nemi shafi na penal code, ya kare doka kaza, ya kare doka kaza, ya kare doka kaza, sai a gabatar da shi a kotu akan wannan, ko a ɗaure shi, ko a yi masa tara, ko a yi masa wani abin da ya dace. Amma nan gaba duk wani wanda aka samu da irin wannan, gwamnati ba za ta yadda ba, za ta bari a ci gaba da wannan abin a jihar Kano ba.
Shi ma mai unguwar Kofar Na'isa Lokon Makera Alhaji Bature Muhammad ya ce rayuwa tare da auren aljana bai faru a unguwarsa ba.
Ban taba ganin sa ba sai wannan lokacin ne yanzu ɗin nan a nan da aka tara mu na gan shi. Saboda haka wannan abu kuma gashi da aka sa shi a gaba ana tambayarsa da hujjoji da komai da komai. Iga an kai shi bango, an matse shi da hujja ta shari'a wacce ake buƙata, sai ce ƙarya yake yi.
Daga ƙarshe mijin aljana a da ya buƙaci afuwan al'umma tare da neman yafiyarsu. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.